Ranar Asabar a karatun Mukhtasar fil Mu'amalat, a gabar bayani wani darasi, wata gabar misali ta zo akan wani nau'i na trading wanda ake zira mutane a kai, ana ce mushi degen trading. To daga cikin sai na kuskuren faɗa na ce dex trading. To da suka ɗauka sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba wannan ba ne, kamar na haramta wancan, amma dukkanin bayanin na shi wancan degen trading ne. Dex trading kam ai platform ne, ba wani abu ba ne wanda yake shi a karan kansa. Decentralized exchanges ne da kuma centralized exchange, SEX da DEX. So wannan hukuncin su ya danganta abin da aka yi a ciki ne ai. Idan spot trading ne yadda ya halatta a cikin platform na centralized exchanges, ba shi da bambanci da yadda ake yin sa a cikin decentralized exchanges. So ba bambanci a ciki. Misalinsa kamar kasuwa ce da wanda ya tafi central kasuwa ta gari, misali kasuwar dabbobi, misali in a Kano ne a ce kasuwar Wudil, ran Juma'a ya je zai siyi dabba. Kaga dole idan ya je ai sai ya je platform ɗin kasuwa, ya haɗu da dillalai, watakila ya haɗu da 'yan nakama, sannan a siyar masa ko? Da kuma wanda zai siyi dabban layya kai tsaye, akwai wanda ya sani ya kiwata raguna ko ya kiwata shanu a garkensa, kai tsaye ya je suka yi mu'amala da shi, ya siya ya bashi kayansa. Akwai bambanci a ciki? Me bambancin? Kawai wajen da aka siya ne. Wannan kasuwa ce babba wacce take da tsarinta, akwai shugabanni da komai da komai. Wannan kuma kasuwa ce wacce take kai da mai siya ne kai tsaye kuka yi mu'amala ya baka kayansa. So kaga wannan a karan kansa ya danganta da irin abin da aka gudanar. Idan kasuwanci aka gudanar wanda yake halal a kasuwa wacce take babba, centralized exchange, to wannan halal ne. In aka gudanar da na haramun kuma haram ne. So haka kuma idan ƙaramar kasuwa ce, da a ce a gida ka samu mutum ya ɗaure kayansa, da ka zuba sai ya zama alade ya ɗaure, ya halatta ka siya? Bai halatta. So dukkaninsu nau'i ne na wuraren siyarwa kawai suka bambanta, ya kamata ya danganta da abin da aka siyar. Shi ko wancan wanda suke yi dama daga sunan ma degen trading, daga sunan ma degenerate trading ne ba. Irin kasuwanci ne wanda yake da haɗari da kasada mai tarin yawa, wanda cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya yin asara. Meme coins ne da ba su da use case, ba su da komai, haka kawai wasu za su ƙirƙire su. Wani lokacin ma kawai a sunan raha ne, Melania Trump wane ne, kawai a haka za a ƙirƙire su kamar abin yayi ne, ba tare da an sa masa wani abu ba. In ya ɗaga ya ɗaga, in ya sauka ya sauka. Wannan kai da za ka yi kasuwanci a kai kasada ne, za ka iya cewa akwai garari a ciki. Amma wanda suke cikin asalin haɗari na haramci ma shine waɗanda suka san wannan abun, shine wanda suke annaji, cinikin zire, wanda ko ranar a kansu na yi magana. Masu cinikin zire su ne asalin developers ɗin da kuma influencers. Sun san cewa ba abu ba ne mai kyau, amma sai a zira ku, a nuna kamar abun yana tafiya, sai kun shiga kun zira kuɗinku, sai su zara nasu, sai coin ɗin ya zube ƙasa, shikenan kun yi asara. To wanda ya san ya yi haka daidai yake da wanda ya zo a kasuwa ba siyan kaya zai yi ba, ya ce ya yi tayi mai yawa don wanda zai siya bai san farashi ba, ya zuru ya ɗauka cewa haka ne. Misali yanzu wanda zai siyi dabban layya, kai da shekara-shekara kake zuwa kasuwa, ka san kuɗin shanu ne? In aka kawo saniya ka san mai mai sosai, ka san wacce take mai nama sosai, duk ba za ka iya ganewa ba, ba harkar ka bace. Amma idan ka je za ka siya, sai wani ya zo shi kuma ya san ba shi ba siya zai yi ba, saniyar da kuɗinta 600,000 ne, kawai kai tsaye da ya ga ka zo kana tsaye, shi sai ya taya shi ya ce 800,000. Sai mai saniyar ya ce a bai siyar ba. Sai ya ce 900, sai ya ce bai siyar ba. Sai ka ce to shikenan, kai ka fita. To yanzu shi mai layya sai ya zo, in ya tashi ta ina zai fara tayawa? Na'am? Ta ina zai fara tayawa? Aƙallu shaide in mai dabara ne sai ya ce na mai da tayi, na siya 900,000 ɗin, kuma kaga kuɗinta 600,000 ne. Kaga an ƙara masa, an zira shi, Ba tare da hakki ba. To wannan ziran da ƙari da aka yi shine annajishu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanajishu, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'in najish. Wannan haramun ne. Wanda ya zira din da wanda aka zirawa, in haɗa baki ne aka cutar da wani, shari'a ta haramta shi. Aklu amwalin nasi bil batil ne. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradun minkum. So don haka bai halatta shi, musamman su waɗanda sun sani cewa wannan abun ba na gaskiya ba ne, ko kuma ya ma mutu coin ɗin, sai kawai a tashe shi, a yi pumping ɗin shi, a yi pumping ya tafi, a ɗan sa ma masa liquidity, shikenan sai mutane su ta zirawa, sai sun tara sun fita, shikenan. Wannan daidai yake da masu Ponzi scheme, waɗanda suke karɓar kuɗaɗen mutane, sun sani cewa ba da gaske ba ne abun, amma su ta tsiza mutane suna shiga, suna shiga, sai an shiga da yawa, wannan ya gayyato wannan, wannan ya gayyato wannan, sai a tara su, ƙarshe sai su gudu su kwashe kuɗinsu. Dukkaninsu aklu amwalin nasu bil batili ne, shari'a ta yi hani akai. To a irin wannan abin da nake faɗa, mahallu shahid, ko da ka ji ba za ka bari ba, ka saba da ire-iren wannan trading ɗin wanda ya bayyana haramun ne, ka ji ba za ka iya bari ba, to aƙallu shi ka yadda haram kake aikatawa, ka kuma fara ɗaukar matakan yadda za ka daina. Kuma wallahi idan ka bari, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, Allah subhanahu wata'ala zai maida masa da gurbi. Dan haka bai yiwuwa ga mu'mini ya fifita san ransa akan karantarwar addini. Bai yiwuwa ka fifita karantar san ranka, abin da ranka yake so, akan karantarwar addini. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya sa mu dace.